Wannan wata baiwar Allah ce, a bisa addu'an da ta yi masa ya zamto yana sarrafa wuta da hannun shi ba tare da ta ƙona shi ba. Ya dan uwa mai sauraro ko ‘yar uwa, ku saurari kisan Malik ibn Dinar da wani bawan Allah makeri. Malik ibn Dinar yake ce mana ya kasance a gefen gidan shi akwai wani makeri, yumsikul hadida kama yumsiku ahaduna ad-dananira wad-darahima bi yadi min ghairi an tahtarika yada. Yana kama dalma ta wuta da hannu ba tare da wuta ta kona hannun shi ba. Abin ya ba ma Malik ibn Dinar mamaki, ko da yaushe ya fito ya kalli wannan abin da yake faruwa. She wata rana ya tambayi makerin, ya aka yi kake kama wuta da hannayenka ba tare da hannunka ya ƙone ba? Wannan abu da ban mamaki. She makeri yake ce masa, ya kasance akwai wata bazawara da ina son ta, mijinta ya mutu ya ƙyale ta da 'ya'ya, kuma wannan soyayyan da nake mata ba wai soyayya ba ne dan Allah domin in samu in yi lalata da ita. A koda yaushe na gabatar mata da bukatu tana ki. Shekaru suka zago mata, ga kunci, ga talauci, ga rashi. ‘Ya'yanta bayan da za su yi, ta zo ta tambaye ni da Allah tana buƙata na taimaka mata ta ciyar da ‘ya'yanta. Na ce babu dama na taimaka miki har shekin bani kanki na yi lalata da ke. Ta juya baya ta tafi. A lokacin da bata samu mafita ba, in ji wannan makerin yake cewa, walamma lan tajid inda ghairi ma yafukku karbaha, yayin da bata samu wanda zai yaye mata kuncinta ba, sallamat nafsaha alayya, she ta mika kanta a gare ni. Da ta mika kanta a gare ni, yake cewa a dab lokacin da na himmantu da ita, na tuɓe ta tuɓe, ta ce mini, wane, rufe ƙofofi. Shi na ce mata, ai na gama rufe ƙofofi. Shi ta ce mini, akwai ƙofa guda ɗaya da baka rufe shi ba, kuma ba za ka iya rufe shi ba. Shi ya ce da ita, wani ƙofa kenan? Shi ta ce masa, ƙofan Allah. Yake cewa fa sha'artu bi bardi sakinati fi qalbi, shi na ji wani nitsuwa da sanyi a cikin zuciyana. Shi na fasa wannan abin da na yi niyan yi da ita. Shi na ce mata, ɗauki daga cikin dukiyana abin da kike so domin ki ciyar da 'ya'yanki, amma ina roƙonki abu guda ɗaya tal, ina roƙonki da'watan salihatan tatawajjahina biha ila Allah. Ina so ki yi mini kyakkyawan addu'a, ki fuskanci Allah ki yi mini addu'a. Shi wannan baiwar Allah ta ce, Allahumma harrim alaihi nara fid dunya wal akhirah, Allah ka haramta wuta a gare shi a duniya da lahira. Shi yake ce ma Imam Malik ibn Dinar, tun daga wannan ranan kada nake sarrafa wuta da hannuna, ƙarfe ya narke a wuta in sarrafa da hannuna bai ƙone ni ba. Ya ce masa, to wannan addu'an baiwar Allah ne ya bi ni, kuma ina fata an yanfa'ani da'watuha fil akhirah, ina fatan Allah ya sa wannan addu'ar ta yi min ya taimake ni kuma a lahira, wutan lahira ma ba za ta ci ni ba. Don haka nan ƴan uwa, duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai musanya masa mafi alkhairi kuma zai samar masa mafita. Wannan kissa ya yi daidai da thalathatul ladina awahumul mabit, waɗansu mutane guda ukun da dare ta yi musu a daji, kowa ya tawassuli da aikin alkhairin shi.